Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na ɗaya. Yaya, wannan ƙawata ce, sunanta Zalihat, makarantarmu da ita ɗaya, sannan kuma a sai ma maƙwabtanmu ne ta bayan layi. Allah sarki, shi fa duk sanda take masa wannan bayanin ɗin ba abin da yake fahimta, saboda shi fa ji kawai yayi bakinta na motsi, amma har ga Allah yayan nata wato Abbas gaba ɗaya hankalinsa yana kan ƙirjin ƙanwansa nan. Ba abin da yake gani illa wannan ƙirjin nata da ya ɗago riganta. Gashi ɗinkin nata irin ɗinki ne mai nuna dukiyan Fulanin mace a fili. Ƙara ƙura ma ƙirjinta yake ido saboda gaba ɗaya ya kasa ƙifta idonsa. Ita kuma ƙanwar nasa tana ta masa bayanin cewa ƙawarta ce kaza kaza waya mutu ya dawo. Shi ba abin da yake fahimta. Ba abin da yake fahimta, shi dai kawai dukiyan Fulanin da yake gani. Daga bisani ta ce, "Yaya, to mu za mu wuce." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa, sai an jima." Haka kuwa aka yi, suka tafi abunsa. Shi kuma yayan nata wato Abbas ba abin da yake sakawa illa kawai ya kalli hannunsa sun yi tsalle sun dira akan wannan dukiyan Fulanin ƙanwar tasa. Kawai abin da yake saƙa kenan a ransa wannan kenan. Wata rana yana tafiya da motansa shi kaɗansa, ya ɗan saka waƙa yana ji na Nura M Inuwa wanda ake cewa a sai makashinka yana nan tare da kai wanda yake bi ka. Yana ji yana tafiya a hankali hankali, wa kuwa zai gani? Ai wannan ƙawar ƙanwar nasa ya gani, ya tozali da ita ya ce, "Masha Allah." Tsuntsu daga sama zuwa ya yi birki a kusa da ita, yana birki ita kuma gaba ɗaya hankalinta ma bai je kan motan ba, tana ta faman sauri abunta. Yana zuwa dab da ita ya ɗan zuye gilas ɗin ya ce, "Salamu alaikum ‘yan mata, barka dai." Ta yi banza da shi, amma kuma sai ta ji kamar ta gane muryar ɗin, ta juyo ta ce, "A yaya, kai ne?" Ya ce, "Wallahi ni ne, Zaliha ko?" "Eh, Zaliha." "Sannun ki ko?" Ta ce, "Sannun ka yaya, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau, ya gajiya, ya gida, ya aiki?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ina zuwa haka a cikin wannan ranar ɗin baki hau mashin ko mota ba?" Ta ce, "To yaya, ai kuɗin hawan ne babu sai a hankali, shiyasa nake so na ƙarasa da sawuna." Ya ce, "A'a ba don Allah, kaman ke kina tafiya da sawu kuma kina ƙanwata? A'a ba don Allah, zo na yi miki lift." Ta ce, "A'a yaya, da ka bar shi." Ya ce, "A'a, kar ki damu, me a ciki? Zo da Allah ki shiga. Haba, ke ma ƙanwata ce ai." "A'a da Allah zo ki shiga. Haba, ke ma ai kaman Ummi yake. Da Allah zo ki shiga abinki." Ta ce, "To yaya, na gode." Ya ce, "A'a kar ki damu, ba komai, wannan ai yi wa kai ne. Dan na miki ragin hanya, ai kaman ƙanwata na ma ragin hanya." Ta ce, "Haka ne yaya, na gode." Buɗe mata yayi ta shiga gidan gaba ya kulle, ya ɗaga gilas ɗin gaba ɗaya duka ya kunna musu AC. Wani waƙa ya sa musu mai daɗi na music wanda ake cewa "Okereke danse danse kokere oh yale yale kokere." Shi ya sa musu, ya ɗan sa volume ɗin daidai suna tafiya gaba ɗaya ya tada gilas ɗin. Tana jin sautin yana ratsa ta sosai yadda ya kamata, ga kuma sanyin AC da yake dukansu. Tinted ne gilas ɗin motar ɗin, babu wanda zai fahimci su waye a ciki. Taɗi suke yi a hankali a hankali. Zaliyat, daga ina haka? Ta ce, "Wallahi na je aika ne na ummata, to kuma na je ban samu aikan ba, wai sai gobe na dawo in zo in karɓa." Ya ce, "Ok, aikan kuɗi ko?" Ta ce, "Eh wallahi." Ya ce, "To kuma kuɗin nawa haka?" Ta ce, "Wallahi dama kuɗin 20,300 ne. To kuma na zo kuma ban samu kuɗin ba." Ya ce, "Allah sarki, gashi kuma ummarmu ba ta da kuɗi wallahi, ni na rasa ma ya zan yi." Ya ce, "Haba Allah sarki, wannan kuɗi ai mai sauƙi ne, ba sai in baki ba ki bata, in ya so idan kika karɓa sai ki kawo mini ba." Ta ce, "A'a yaya." Ya ce, "Haba don Allah ki bari, ba na son haka. Ko me na miki fa, na miki ne saboda Allah kuma saboda ƙanwata.
Saboda haka kar ki damu, kin ji ko? Kin san ko a lahira wani yana cin albarkacin wani ko? Haka haka ne? Ta ce haka ne kan yaya. To yaya, na gode. Ya ce kar ki damu. ₦50,000 ya ciro a rafa ya ce to ga wannan, ki cire iya kuɗin umma ko ki kai mata, sauran kuma ki riƙe a hannunki. Ta ce yaya wannan? Ya ce kar ki damu. Ta ce yaya, kuɗin nan yayi yawa. Ya ce a'a, babu komai, bai yi yawa ba. Suna magana da yayan nata, shi kuma ba inda idonsa yake dira yake tsillawa banda kan dukiyan fulaninta, wato ƙirjinta. Ƙirjinta ya ciko yadda ya kamata, ba ƙaramin sha'awa, ba ƙaramin burge ta ƙirjinta nan, ba ƙaramin burge shi ƙirjinta nan yayi ba. Daga bisani ta karɓa ta ce to yaya, na gode, ta sa a cikin jaka. Suna tafiya sun ɗan bar kan hanya inda motoci suke yawan wucewa. Wani ɗan wajen fakin ne inda mota na iya fakawa a wajen na tsawon lokaci awa ɗaya ma, sama da awa ɗaya ma, babu wanda ya zo ya gifta a gun ɗin. Nan ya faka da motar nasa. Ta ce yaya, ya na kalla ka tsaya? Ya ce wallahi na tsaya ne kawai ina so mu yi wani shawari. Ta ce to yaya, Allah ya sa na shina. Ya ce kina da aure ne? Ta ce ha yaya, aure kuma? Yaya, aure tukunna ai. Ok, amma kina da saurayi? Ta ce to akwai wanda dai muke magana da shi dai, amma maganar namu bai ƙarfi ba, yanzu dai muke so mu yi ƙarfi da maganar ɗin. Ya ce ok, Allah sarki, gashi ni ma kuma ina so mu yi magana da ke. Ta ce to ina jin ka yaya. Ya ce wallahi tun da na kalle ki da ƙanwata wancan lokacin ɗin, na ji kin tafi da imanina da kuma zuciyata. Kawai na ji duk duniyar nan babu wacce nake so a rayuwata irin ki. Ba wanda nake so na rayu da ita rayuwar aure in ban da ke. Ta ce yaya ne kuma? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to yaya, zan yi shawari, ka san komai ɗan shawari ne. Ya ce haba Zaliha, shawari kuma? Wani irin shawari kuma? Ta ce shawari mana yaya, ka san komai ɗan shawari ne. Ya ce gaskiya ni ban yarda da shawarin kin nan ba, saboda haka ki dawo siddin baya mu yi maganar mu. Ta ce yaya, a nan ma za mu? Ya ce a'a, ki dawo siddin baya dai zai fi. Ba musu ta fita a motan ta dawo baya, shi ma bayan ya dawo ya kulle motan kirif. Tana shigowa bata ƙarisa zaman kirki ba ma ya sa hannunsa ya jawo ta ya manna ta da ƙirjinsa. Wani sanyi ta ji a ranta ta ce yaya, dan Allah ka bari yaya. Ya ce haba, kar ki manta fa auren ki fa nake so na yi. To me ne a ciki saboda na ɗan jawo ki a jikina, na ɗan ji ɗumin jikinki? Kar ki manta fa wata rana fa dan jawo ki a jikina ne ba tare da kaya a jikinki ba. Hannu ta sa ta kulle idonta ta ce yaya, dan Allah ka daina irin magana irin wannan, wallahi kunya nake ji. Ya ce ba kunya ba ne, ai gara in gaya miki ne tun yanzu ki shina. Ke nan gaba kaɗan matata ce ke, ko ba haka ba? Ko abin da ke da buƙata shi za ki yi mini. Saboda haka kar ki damu ko me ya faru a cikin motar nan, ke matata ce, nan gaba kaɗan auren ki zan yi. Kuma dan aure ki ne ba ki kula sosai yadda ba kya tsammani. Sannan kuma wannan abu da kike faman ɓoye min nan, nan gaba kaɗan nawa ne, mallaki na ne. Ta ce to ai gara ka bari sai ka mallaka tukunna kafin nan ka yi duk abin da kake da buƙata ka yi. Ya ce gaskiya ni ba zan iya jira sai wannan lokacin ba. Me a ciki? Ina ce ba kya so a ce ke sauran wani ne. To sauran wani waye wani ɗin? Ni ne. Wani ne zan aure ki. Ko me a ciki? Sai da wannan yayan nata ya yi ƙoƙari ya shawo kanta, ta ba su haɗin kai yadda ya kamata. Sannan ya ƙara matse ta a jikinsa, ya zura hannunsa a cikin rigar nonuwanta, ya ci gaba da faman latsa mata dukiyan fulaninta, ya matsa mata nonuwanta sosai. Daga bisani ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zura a cikin wandonsa. Ai idonta ta zaro saboda ta ji abin gangan a hannunta, ta ware baki kenan za ta yi magana. Ya ce haba, haba Zaliha, ni ne fa naki Abbas, yayanki ne a ciki kuma mijinki, nan gaba kaɗan aurenki zan yi. Ta ce na shina aurena za ka yi, amma gaskiya Wallahi abin da kake shirin min nan ka san bai dace ba, bai dace ba a wajen wanda ba mijinki ba. Ni kuma nan gaba kaɗan mijinki ne. Haba dan Allah, kar ki min haka mana dan Allah, kar ki kwafsa ni, kar ki min yawa mana. Baby na. Ta ce baby ka kuma? A'a, ni sunana Zalihat. Ya ce to shikenan, ai ni masoyinki ne, kowane sunan kira ki da shi ya zauna. Ta ce to ba damuwa. Ƙara matse ta yi a jikinsa, wutsiyansa ko in ce sandan girmansa ya zaro. Tana faman yin magana ya zura mata a cikin bakinta. Ta ce tsotsan sandan girmansa ta kama yi a bakinta tana tsotsa, sai da ta tsotsa sosai, ta tsotsa maishi yadda ya kamata. Daga bisani ta fara sassauta tsotson da take na sandan girmansa. Ta ce to ai na tsotsa, ai ya kamata ka tafi da ni gida, ka kai ni gida, ka ga kan na jima Umma ta yi min faɗa ta ce min a ina na tsaya. Ya ce kar ki damu, ni zan kai ki har gidan je na ajiye ki. Ai umman naki ta san umma na, ai kar ki damu kin ji ko? Ta ce to amma dai mu yi sauri mu tafi. Ya ce na ji, kar ki damu. Haka kuwa aka yi. Ya ce to yanzu sai yaushe? Ta ce sai wani lokaci. Ya ce to babu damuwa, dan zo ma na gaishe da iyayen naki. Kin ga shikenan, daga bisani ba sai kin dinga jin ɗari da ni ba. Ta ce to gaskiya kan da ya fi. Ya ce to ba damuwa. Ƙara matse ta yi a jikinsa, gamgam ya riƙe ta, ya ƙara ya ci gaba da kissing na bakinta, ya kissing nata. Daga bisani ya kama tsotson wuyanta, ya tsotsa wuyanta sosai yadda ya kamata. Kafin nan ya ce Zalihat. Ta ce na'am yaya. Ya ce ina son ki. Ta ce na gode. Ya ce a'a, ke ba ki ce kina so na. Ta ce ka yi haƙuri, wallahi ina jin kunyan ka ne, ba zan iya faɗa ba. Ya ce okay, to shikenan, ni ko ba jin kunyan ki ko? Shi yasa na faɗa ko? Ta ce ba haka ba ne, kai ka san ni da kai akwai bambanci, ka san ba ɗaya ba ne. Ya ce ba ɗaya ba? To shikenan ba komai, idan lokacin da ya kamata mu zama ɗayan yayi ai za ki gani. Ta ce to ba damuwa, Allah ya kai mu lokacin ɗin. Ya ce amin. Ƙara kama ta ya riƙe ta sosai, ya riƙe wannan ɗan ƙaramin cikin nata ya fama shafa mata. Hannunsa ya kai kan maranta yana shafa mata, ita kuma tana faman lumshe idonta tana so ta hana shi, amma kuma in ta tuno da cewa ya ce zai aure ta, sai ta bar sa ta sake masa jiki. Haka ya yi amfani da wannan daman ya ci gaba da faman shafa Zalihat. Babu inda bai shafa a jikinta ba. Wurin da bai shafa a jikinta ba shine kan ɗan dabinonta, shi kaɗai shine bai shafa ba, amma kan maranta ya shafa. Wannan ɗan gashin da yake kan maranta nan ma shafa wanda ya sosai, ya shafa matuƙa. Daga bisani ya ce to mu ƙarisa gida ko? Ta ce gaskiya mu ƙarisa gida kan. Ya ce ka irin wannan gaggawan. Ta ce ba gaggawa nake ba wallahi. Ya ce to ni wallahi dokin Fulani kenan ne yake ƙara jana da ke ma. Ta ce kai wallahi yaya ka daina faɗin haka don Allah, ni fa ƙanwarka ce. Ya ce ƙanwata ce ke, amma kuma kin san ai akwai aure a tsakanina da ke ko? Ta ce haka ne. To saboda haka a daina katse ni. Ta ce to ka yi haƙuri na daina. Ya ce to ko ke fa. Ƙara jawo ta ya matse ta a wannan jikin nasa, yana jin daddaɗan ƙamshin da ke fita a jikinta. Allah sarki, duka duka ne ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗa littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan ina farin cikin sanar da ku cewa akwai magani na gyaran 'yan mata da zaurawa da ma wanda nonuwansu ya zube. Idan nonuwanki sun zube, akwai magani wanda za ki sha ki haɗi wanda zai taso ya dawo kamar na budurwa. Sannan idan an taɓa yi miki fyaɗe ko an taɓa fasa ki, ma'ana an taɓa shigan ki kenan, kina so ki dawo da budurcinki, shi ma akwai magani wanda za ki saya wanda za ki inganta budurcinki, wanda ko da aure kika yi mijinki ba lallai ba ne a ce ya gane cewa an taɓa shiganki, an taɓa sa miki sandan girma, ba lallai ba ne a ce ya gane haka. Akwai magani kala kala ga wanda yake da buƙata Ya kira Ɗan Bello kai tsaye, ƙofa a buɗe yake. Na gode sosai, sai na ji ku.